Sannan abin da nake ƙara maimaita muku shine laƙanin da na baku. Na ƙara maimaita muku wannan laƙani cewa duk abin da ya gagara maganinsa istighfari. Na daɗa jaddada muku cewa duk abin da ya gagara ya fi ƙarfin mutum maganinsa istighfari. Ka je asibiti, ka je neman maganin gargajiya, kai ta yi. To amma zo ka zauna da kai da uwar yarinyar, zo ka zauna da kai da iyayen matarka, ka zauna kai ta istighfari, ka ba su ka ce su ta istighfari. Ita ma idan tana cikin hayyacinta, ce da ita ta istighfari da niyyar tana kai kukanta wurin Allah, za ta samu lafiya da yardar Allah. Ana fahimta ko? Yawwa. Istighfari ba ina nufi kai ɗaya, biyu, uku, 100 ba. Na ce muku a zama ɗaya kai 1000 na gasken kenan. Ko ba astaghfirullah, astaghfirullah, a'a, astaghfirullah. Kana tunowa a cikin zuciyarka, kana tuno girman Allah, kana tuno girman laifuffukanka, kana tuno kaskancinka, kana tuno wato buwayar Allah a kanka, kana tuno cewa Allah ya isa ya iya ko menene. Kana astaghfirullah, astaghfirullah, kana tuno tsayuwa gaban Allah, kana kaskantar da kanka. Wallahi sai ka ga waraka daga Allah. Na gaya muku wannan, ina maimaita muku, duk abin da ya dame ka, ka kasa gane maganinsa, maganinsa istighfari. Ko sai na ja aya? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Me yasa me ku ba kwa nema a wurin Allah? Allah ne fa yake kira. Tun zamanin Annabi Nuhu haka ake yi. Kai ka bari yau ana zamanin Annabi Muhammadu ba a yi da kai ba, sallallahu alaihi wasallam. Ku ta istighfari, Allah ya sa mu dace.
Yawan istighfari yana buɗe ƙofa arziki a karama kalla. Ka koma gefe, kana sana'a kuma kana istighfari, kana noma kana istighfari, kana kiwo kana istighfari, kana karatu kana istighfari. Malam, zaka ga mafita. Duk wanda Allah ya azurta shi da yawan istighfari, sai Allah ya bashi mafita daga dukkan kunci, sai ya bashi mafita daga dukkan tsanani, sai kuma Allah ya sauƙaƙe masa nauyi. Zai dinga jin rayuwarsa saka yau, zuciyarsa saka yau, zai ji daɗi a rayuwarsa in yana yawan istighfari. Sannan a cikin Suratu Hud aya ta 52, mala ya kafa hujja da ita: wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Annabi Hud ya ce, ya ku mutane na, ku nemi gafara Allah sannan ku tuba zuwa gare shi. Yursil sama alaikum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimina. Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku, kada ku bada baya kuna masu bijirewa, masu zama mujrimai. Sannan abu na uku, mala ya ce tawakkali, dogaro ga Allah yana buɗe ƙofa arziki. A Suratul Talaqi aya ta 3, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi, kuma Allah mai isar da al'amarinsa ne, kuma Allah ta'ala ya sanya wa komai kaddara gwargwadon abin da zai faru.
Duk mutumin da yake rayuwa baya istighfari yayi asara a rayuwar shi. Manzo Allah ya ce a hadisin riwaya Imam Abu Hurairah ce, wallahi na rantse muku da Allah, inni la astaghfirullah wa atubu ilai, ni fa ina neman gafara, ina neman afuwarsa. A wuri guda wallahi yace annabi nakan yi istighfari sau 70, sau 100. Dan zama fa, dan zaman da za a yi na tattaunawa, dan gajeren zama. Sahabbai suka ce sai mu rinka irga istighfarin da annabi yake yi kafin a tashi, sai mu irga 100. Ba wai a yininsa gaba ɗaya ba, a in ya zauna a ɗan wuri haka ana tattaunawa, da an yi zance an ɗan yi shiru, sai a je na astaghfirullah. Da ya yi labari ya ce musu kaza kaza, an ɗan shiru, sai ce astaghfirullah. Su kuma suna ta lissafawa, suka ce yanzu kafin annabi ya tashi anan sai da istighfari guda 100. Ni da kai fa, ni da kai, ni da kai da muke cikin laifi kullum, muna cikin zunubi, muna cikin saɓon Allah da rana, amma istighfari ya gagara, na bayan sallar farilla ya gagara.
Ashe idan mutum yana son ya samu lafiyayyen jiki, to ya riƙa yawan istighfari. Ashe yawan istighfari yana kawo lafiya a jiki. Yawan istighfari yana kawo nishadi.
Yawan istighfari yana tafiyar da kasala. Yawan istighfari yana kawo walwalan zuci da annashuwa da farin ciki, kuma yana bayyana albarka a cikin rayuwarka. In mun fahimci wannan, za mu gane cewa ashe duk awa 24 da babu istighfari a cikinta, to akwai wani nau'i na rasa albarka a cikinta. Duk gidan da ba a yawan istighfari a cikinsa, to akwai wani nau'i na tasgaro da giɓin albarka da ake samu. Mun fahimta? Duk shagon da ba a istighfari a cikinsa, to akwai nau'i na raguwar albarka a ciki. Duk baki da bai istighfari da yawa, to jikin mai bakin zai rasa wani nau'i na albarka. Mun fahimta? Duk tafiyar da mutum ya yi, ya fito daga gida har ya je ya dawo, babu istighfari a cikinta, akwai nau'i na raguwar albarka a ciki. Mun fahimta? Saboda haka mu yawaita istighfari, wata hanya ce miƙaƙƙiya wacce za ta kai ka zuwa ga birnin albarka a cikin rayuwarka, wanda ya wuce yadda muke tunani.